Sunana Adamu daga nan Kamaru.
To malam dan daga Cameroon, yi magana. Bismillah.
Muna muku fatan alheri, an wuni lafiya ne?
Lafiya kalau, dan wa.
To masha Allah. Lallai muna jin abin da ake tattaunawa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin ya rab. Amin ya rab. Amin.
Yanzu zan fara magana.
To.
Akan maganan da ake maganan tattaunawa. Don na ji ana cewa wai kamar Sheikh Yahaya ba zai iya ba, ya za a ce ba zai iya ba?
A ni ban faɗa haka ba.
Wanda gashi ya A'a, na ji wani mutumi ne ya fito ya gaya haka. Wanda gashi ya sa musu hadisi guda 10, ya ce musu ga su hadisai guda 10 su fito su kare su, tunda sun ce hadisi yana fassara Qur'ani, kuma har yanzu ba wannan ba. Har yanzu shiru ake ji. Tun cikin wata nawa kenan da aka
Kace Sheikh Masussuka ya lissafa hadisai 10 ya ce a za a kare.
Kwarai da gaske.
To cikin Sahih Buhari da Muslim hadisai 10 ke ciki.
Kibla FM, Kibla FM.
Aka ciro biyar a cikin Muslim, biyar a cikin Buhari. Suka kasa karewa.
She nake ina tambayan ka kaman cikin wannan littattafai hadisan nan 10 kawai ke cikin ko akwai dubayya?
Akwai dubayya, ba 10 suke ciki.
To me za ka cire 10? 10 bai da yawa. To kenan akwai kuma 10 kuma masu kyau wanda ya dace ko?
To ai duka ba su da kyau, duka condemn din su duka ba su da kyau.
To inda duka ba su da kyau ne, ya ciro 10?
To abin da ya sa ya ciro 10, Malam Fa, to ni abin da ya sa
Tambaya nake maka, me yasa inda duka ne ba da kyau, me yasa ya ciro 10? Ya gudu. Ya gudu.
Mustapha Ralila Taranka.
Amin, amin, amin. Eh, muryan Malam Sharifi ne.
Daga Jazair, ƙwarai da gaske, barka da yau.
Barka ka dai, ya kake, ya iyali?
Lafiya lau, yau kun ɗauko mai zafi.
Ya ga wuri ya zafi sosai sosai sosai. Wuri ya zafi.
Sosai.
Muna ji Malam Sharifi, bismillah.
To ina da nima fahimtoci na zan iya wajarwa.
Na'am, muna ji.
Abin da nake wajarwa shine wai dan Allah shi wannan malam Masussukan nan me yawa al'umman musulmi ne? Dan saboda bawan Allah nan tsakani da Allah ya ce zai yi da'awarsa da Alƙur'ani zalla ne. Kuma a yanayin karatunsa da yake yi, abin da na fahimta kenan nake faɗa, a yanayin karatunsa da yake akwai hadisan da ya yarda da su. A fahimtar da na yi.
Ka fara kace wai me yayi wa al'umma musulmi ne? Tambaya kake yi.
Kwarai da gaske tambaya nake yi.
Bi ma'ana ba shi cikin musulman ko?
A'a, to abin da yasa me yi wa al'umma musulmai da na tambaya wai me ya musu na zalunci, me ya cutar da su?
A to ka ce wai me yayi ma al'umma musulmi, bi ma'ana shi ba shi cikin musuluncin ko?
Yana ciki.
To magana da kai ga yana imply kamar shi nan wani daban ne kuma yana ja ne da al'ummar musulmi. Sai yasa gyara maganan ka. Aka gyara, zaka taka kai yake na yi.
Ba
Eh?
Hausa ta ce ba a gane ba.
To.
Da nake nufi cewar kamar yanzu yanda al'umma suke, wasu daga ciki, bari in ce wasu. Dan saboda akwai waɗanda suke ganin cewar wannan mutumin kamar ma musulunci yake so ya rusa ma gaba ɗaya. Kuma shi ya ce da awarsa da abin da aka kafa addinin musulunci yake yi.
Na'am, na'am.
Wanda kuma gaba ɗayansa cikinsa gaba ɗaya babu kuskure ko ɗaya, ko inansa daidai ne.
Shi bai da kuskure ko ɗaya.
Shi kaɗai ya riƙa.
Na gwada kaman kai hakan ga ka yarda kamar ana ya musulunci da Kur'ani shi kadai ko?
To, zan iya yarda da hakan.
A, ka yarda ka ce eh ko a'a baka yarda ba.
Gaskiya na yarda da a yi musulunci da Alƙur'ani zalla, amma yana da kyau a haɗa da hadisi.
A, Sharifi, ka zo kana amai kana lashewa. Ka yadda ko baka yadda, ban so rabi rabi. Domin ka ce rabi rabi, bi ma'ana ka yadda da hadisi da Qur'ani kenan. Farko ka ce ka yadda.
Da hadisi da Qur'ani.
Eh?
Na yarda da hadisi da Qur'ani.
To sai sa kai baka yadda kaman Qur'ani zalla za ya addini da shi ba kenan.
Qur'ani kadai a ce ba za a haɗa da hadisi ba, a yanzu ban yarda ba gaskiya.
Baka to yanzu ka dawo, to shi kuma abin da ya ce a yi kenan, shi sa kai da shi kuna da matsala kenan.
Muna da matsala, an dai bai yarda da kowane hadisi ba, amma abin da na gani yana kawo wasu hadisai, Mustapha, waɗanda yake cewa irin su yake ja da shi, kuma kowane musulmi an na kirki ne ya kamata ya ja da su.
Ba ni cikin kana da guda biyun da zaka ba mu.
An daga Shine ban sani ba, amma maganganunsa da na ji
Ba mu guda biyu. Ba mu hadisai biyar da kawo ya ce yana da matsala da su, biyar.
Na jiji na ɗaya daga cikin hadisan iyayen ma'aiki.
Na biyu?
Na biyu, hadisin fitsarin annabi a tsaye.
Na uku?
Na uku, hadisi da yake magana akan cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga ɗakin wata mace, yana zuwa gidan wata mace kai wanda ba matarsa ba.
Na huɗu?
Kibla FM.
Na huɗu, yana magana akan hadisan Khaibar ɗin nan wanda Malam Abdul Jabbar ma ya taɓa ɗauko irin su ma yayi magana ya ce wannan hadisan ba su inganta ba.
Na biyar?
Na biyar shine hadisin da aka ce iyayen annabi suna wuta.
Ka faɗi wannan, ka faɗi to, ka huɗu kenan ba, ka faɗi na iyayen manzalan na su biyu. To yanzu ka kada na baka ya zama biyar. To yanzu ba ni biyar kuma, ba ni hadisai biyar kuma da ya ce gaskiya ne ya imani da su, biyar.
Ko ɗaya ban ji ba.
To kaga nan ka zo gaya kenan Kibla FM, kaga ka taka kaya. To nan ga hikima ya kamata ya yi aiki o Sharifi, nan ya kamata hikima ya yi aiki. Kaga ka bani biyar da kaga, ah, no, no, nan zo da mu yi wasan wuta da kai. Domin ka bani biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duka kace ya ce a sa shara. Sai yanzu na ce kaman ka bani biyar kuma da ya imani da su, sai ka ce ko ɗaya baka sani ba. To ka zo gaya.
Wanda ya yarda da su, wanda
ka ce ko ɗaya.
Waɗanda yake korewa.
Wanda yake korewa yanzu, shi yasa na ce ka bani cikin kuma biyar wanda ya yarda da su, sai ka ce ko ɗaya baka sani ba. Nan in ka yi tunanin ka kawai yi.
Ko ɗaya, ko ɗaya, dan ban ji ba. Wannan wallahi ko ɗaya.
Sharifi.
Ai magana gaskiya ne.
Sharifi.
Da a ce magana wani molan gane na daban ne.
To, Sharifi, ta wannan ɓangare ka taka kaya. To kaga inda magana yake kenan. Ke sa in dai kana son ka ce kaman ba kowane hadisi mutum ya ce a wurgi da su ba, to in ka ba da biyarin da ya jefar da su, ya kamata ka kawo biyarin da ya yarda da su. Sai ka ce cikin ko ɗaya baka da shi. To nan kai ya kamata ka je ka yi kwankwanto ka nemo muna.
Yana kare hadisi, ko ɗaya ban gani ba.
To kaga.
Ya ce kare shi, ko ɗaya ban gani ba. Ai gaskiya.
Sharifi, mun gode maka.
Ai,
Da, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya sunanka, daga ina ke kira?
Kana magana da Sharif daga nan Katsina.
Eh, mai sunanka ya sauke yanzu nan, kai kuma ka kira. To muna ji, bismillah, Malam Sharif.
Ya kake, ya gajiya, hidindimu, ya aiki, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, kai kuma muna fata kana lafiya.
Allah ba da ladan abin da ake yi wanda ake gani daidai ne.
Amin, amin.
Yawa ni a mahangata cikin program ɗin da kake yi.
Na'am.
A matsayata ina tare da Masussuka.
Na'am.
Kuma ni mabiyinsa ne.
Na'am. Yasa kana cikin almajiran shi ko?
Eh, ina cikin almajiransa.
Masha Allah. To, muna ji.
Kamar ina ɗaya daga cikin wannan abubuwan da ake gabatarwa.
Na'am.
Na abubuwan da yake faɗi wanda yake cewa ba daidai ba.
Na'am.
Wanda ake ganin dan mi ya warware wasu hadisai, ya ce su guda 10 su bai yarda da su ba, sauran kuma bai yi magana a kansu ba. Kusan yanzu cikin hikimar zancenka da kake kakan cewa, to tun da ya ce bai yarda da wannan guda 10 ba, ya faɗi guda biyar wanda ya ce bai yarda da su ba, ko kuma wanda ya ce ya yarda da su. Wannan ai shi daman ba cewa ya ba ya yarda da su 100 bisa 100 a Malam Fu'adu. Cewa ya duk abin da bai saba ma Alƙur'ani ba, ba ruwan shi da shi. Kaga kenan yanzu idan na zo na ji kana magana sai ka ce mani a cikin hadisi ai an samu maganar da Allah ya ce, Annabi ya ce, "Ta'arifuni qabla an ta'buduni." Ka bauta mani, ka san ni gabanin ka bauta mani. Kaga ya za a yi ka yaƙi wannan magana tunda daidai take, bata saba ma Alƙur'ani ba. Kuma ko baka ce Annabi ya ce ba, wannan maganar, ka san maganar bata saba ma Alƙur'ani ba. Ni kusan ire-iren wa'annan
maganganun. Dan wa, ya haƙuri. Magana bata saba da Alƙur'ani ba, bai nuna ka yadda kamar maganar Annabi ba ne.
Daban-daban ne.
Eh, dama ai misali ai daman cewa yayi ba cewa yayi ba dole annabi ya faɗe su, cewa yayi shi ba ruwan shi da su kuma bai ya in ya gansu yana jinjina masu.
To kaga in mutum kaga magana ma a ce maka kamar magana manzala ne ka ce ba ruwanka da shi ma ka san kuskure ne.
No, ai ka san shi magana daman ai shi ya da yake cewa bai yadda daga manzan Allah ba ne ba, kuma ba cewa ba manzan Allah ba bai yi wata magana ba na rayuwar shi sabanin abin da zai zo a zahiri na wahayi daga Allah. Wannan abu ne wanda yake ya shahi na wahayi ne daga Allah. Kuma Malam Fu'adu Umar, maimakon mu adalci da mu da ku ga baki ɗaya, dukkan mu mu haɗu mu dibi abin da Allah ya ce a yi, wanda in baka yi shi ba hakikan sai ka te wuta. Shi ne ya kamata mu tsaya a kan shi. Kuma wani abu ne yanzu mun haɗu da kai cewar ka yarda da Allah, na yarda da Allah, ka yarda da Qur'ani, na yarda da Qur'ani, ka yarda da Annabi Muhammadu, na yarda da Annabi Muhammadu. Kusan duk abin da muka saba a kan shi mafi akasari wanda in baka yi shi ba baka yi ta cikin musulunci ba. Tunda mafi akasari mutanen da ke yawan mu challenge a rayuwa zaka ji daga cewa ai aka ce ai sallar gawa yau, Malam Fu'adu Umar, idan ka bar duniya ba a yi maka sallar gawa ba, ran tashin alkiyama Allah ba zai tambaya ba ya aka yi ba a yi maka sallar gawa ba, domin ba za ka shiga aljanna ba. Wani girmama wani abu ne na girmama dan adam. Wani sai ka ji ya zo ya ce wai ka kawo a cikin Alkur'ani inda aka ce Annabi Muhammadu ya rasu ko kuma shi annabi, kuma alhali wannan bayanin shi Qur'ani gabaki dai annabi ya kawo shi. Shin Annabi Muhammadu bayan ya bar ya mutu ne kuma za a tada shi a mai wahayi ya jawo aya ya ce wannan na mutu? Sannan kaga duk irin wannan abubuwan ne ya kamata mu a mahangamu mu lura da su. Kuma batun muƙabala da ake magana, kaga ba duka mutane abin da suke challenges daban, kowane abin da yake cewa a daban. Rayuwa yanda muke rayuwa da kai, da kwai yanzu da kwai abin da yanzu kai baka isa ka kalubalance shi ba, kuma annabi bai yi sa ba, kuma da annabi na nan ba zai kalubalance shi ba. Kamar yanzu wannan rayuwar da Allah ya girmama mu, nike waya da kai kana wata ƙasa, ni ina nan Najeriya. Yanzu annabi ya yi wannan, kuma kai ka san bai haramta ba, kuma shari'a ta musulunci ba ta haramta ba. Kuma idan ban yi wannan magana da kai ba, ba inda Allah zai tambaye ni ranar gobe alkiyama. Ni abin da ni nike ma junanmu nasiha kenan, mu tsaya. Na yadda kai musulmi ne, ni musulmi ne, wancan ma musulmi ne, amma mun samu sabanin fahimta. Kuma duk lokacin da na zo zan yaɗa aƙida ta, dole sai na ce ga daidai na, kuma na faɗi rishin daidan wancan, sannan duniya ta fahimce ni. Ni kusan haka na san haka kenan.
To Malam Sharifi, Malam Sharif daga Katsina, almajirin Sheikh Masussuka, bari mu ci amfanin kai ka yarda da tafiyan Sheikh malaminka kenan 100%.
Na yarda da shi.
100%.
Daidai gwargwado kuma amma ina son ka gane.
A sama haƙuri.
Mutum ne.
A'a, na ce ni ai kana ji Malam Yahya Masussuka.
mutum ne wanda zai iya
Wato a matsayin shi mutum muka aje shi da karatun shi gefe. Zan ce maka ban da wani problem da shi individually. Ka fahimta ko? Ya kamata wannan mu fahimci wannan wurin wannan karatun da yake yin nan ne tambayoyin mu yake zuwa. Ka gan she ka ce ka yi imani da karatun shi, ka yarda da shi 100%. To yanzu kaga Alkur'ani ya ce in mutum ya yi sata wani hukunci za mishi?
Abinda Qur'ani ya ce daidai gwargwadon fahimta ta, a yanke mashi hannu.
Hannu. To yanzu hannun nan za a yanke hannun duka ne ko dai za a cire ta wurin farkon hannu ne ko har wurin elbow nan ne ko har wurin shoulder nan ne, wani ɓangare?
Wato ai shi Alkur'ani abin da yake so tadabbari, ku lura da abin da Alkur'ani yake faɗan aka ce hannu. Ka gani wani abu ne na jumla, daga daidai gwargwadon iya gundulmin yatsu iya nan ake yankewa, domin Alkur'ani shi ya nuna.
Alkur'ani da ya zo da shi ya zo da hoto ya ce wurin za a saya.
Yawa, da ya zo ya ce hannu, amma kuma ai da aka cika ai ka yadda da ka san abin da ake cewa lura ko?
A ba a'a, ban so ba shi sa na maka wannan tambaya domin mu karu. Ban so in dai lura ne, ni ma na yi amfani da lura na. Ina so Alkur'ani nan shi da kanshi ya gwada mini ga inda zaka saya. Shi yasa na tambaye ka, zaka cire hannun nan ne ta wurin wato wrist nan ne ko dai elbow ko dai shoulder?
Gaskiya ne. To bari in fahimtar da kai.
A ban ce kai ka fahimtar da ni ba, na ce ka ce ga inda Qur'ani ya ce zaka yi.
To a shi ne ce ga inda Alƙur'anin zan jawo ma aya.
Very good. Kuma kaka ce mini bayan ka kare kuma ka ce zaka fassara shi, ka ce ga inda zaka tsaya.
Yawwa, to da man daidai gwargwado ai abin da ake so mutum ya fahimta.
Domin Don Qur'ani bai zance inda zaka saya ba, kada kan ka sani.
Ka gane ba? Ina son in na baka jira Malam Fa'adu. Idan ka tambaye ni ba dole abin da kake so zan baka amsa ba.
A'a, shi yasa nake so mu yi ma juna adalci. Ko akwai malaman Qur'ani da daman da suka yi dakan Qur'ani bai gwada inda zaka saya ba. Amma dukan sun ce wai da tunanin ka zaka yi. Shi yasa kai zaka yi ma kanka adalci ka ce Qur'ani ya nuna inda zaka saya?
Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Allah Qur'ani ya nuna.
Nunan da ya ce zaka saya wurin elbow ne ko wrist ne?
To mu da Alqur'ani shi ya ce mana kitabu anzalnahu mubarakum liyadabbaru ayatihi wa litazakkaru ulul albab. Shi Alqur'ani mun saukar da shi domin ku lura da ayoyin da yake faɗa, domin ba kowa kuma ke lura da shi ba sai ma abocin hankali. Ka lura da abin da Allah ke magana da hannu cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, ya ce fagasulu wujuhakum wa aydiyakum. Kaga da Allah ce wa aydiyakum, iya wannan da ake son a wuce daga hannun, abin da ya wuce hannu sai aka ce ilal marafiki, ya zuwa daidai gwiwa hannu. Amma daga iya wannan gundulmin hannun wanda za ka riƙa aiki da shi, kana cire shi wallahi ka san.
Ina ne, ina, no, no, no. Ina aka ce kamar mutum ya yi sata ku yanka hannun shi ta wurin wristin shi ko wato gwiwa hannu?
Cewa aidiyakum, jira.
Kana ji?
Nan wajen sallah sai
Danwa, kana ji?
Na'am.
Kana ji, danwa?
Ina jin ka.
Bari na yafe maka wannan, bari in baka wani daban mai sauƙi.
A'a.
Ina kawo ka ba No, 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 wurin nan ne da ka ba mu agree.
ka je fahimci, ka je fahimce ni ko?
Yasa bari mu fito wani abu da zai da mutane clear. Ka gane ko?
To, na gane.
Sura Wato Alfil.
Na gane.
Wannan suran nan, ina ne abin ya faru?
Kamar ya?
A ba ka karanta sura Alfil ba?
Eh, suratul Fili.
Eh.
Eh.
Ba ka karanta abin da ya faru ba?
Kamar ya ban karanta abin da ya faru ba? Suratul Fili, alam tara kaifa?
Eh, wani ba labari ake baka game da wani abin da ya faru ba?
Labari ake bamu.
To labarin waina ne?
Ana ba mu labari ne bisa ga a fahimta mu zuwa akan Makka ne a lokacin, akan Makka ne.
Akan Makka shi wannan sura an fada Makka ciki?
Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Ina ji Makka ne, mu da mu mun san dai Makka ne domin manzo Allah ya ga muna, Makka cikin Qur'ani ina ka ce maka Makka ne wannan abin ya faru?
Ai ishara ne wa aka sauka ma Alqur'ani yanzu kai duka wa ana alƙari.
Oh, okay. Manzo Allahu akbar, shi yasa manzo Allah ya gwada kamar Makka ne.
Alƙarya kake. Yawa, shi ya nuna.
Shi ya nuna. Allahu akbar, daga hadisi ke sa ka samu wannan. To kai ka ce Qur'ani zalla, kai ka ce Qur'ani zalla, yanzu kuma ka zo ka doki hadisi.
Ba tambaya ta kai ba cikin Alqur'ani da na gaya ma cewa da na ce ga fahimta ce.
Shi yasa yanzu ba kai ka ce amfani hadisi kenan. Ku ji jama'a, ya ce ya yarda cikin wannan sura ba faɗi Maka ba, amma da na tambaye shi daga ina ka yi wannan abin, shi ce daga Maka. Shi na tambaye shi ina ya samo wannan makanin da Qur'ani bai faɗi ba, shi ya ce manzon Allah ya faɗi. To nan ya kai ka ce kaman Qur'ani zalla yanzu?
To me yanzu ba na ce ma ai ishara ce Allah ke mun.
A ba kai ka karanta, kai da kanka ka faɗi da bakinka kamar manzon Allah ya faɗi kamar Makka ka yi wannan abin, shi yasa ka gane. Shi yasa kai Qur'ani zallan nan da baka gane wau. To yanzu mu zo na biyu. Suwa suka kama Qur'a wato Kaba hari? Suwa jiji danwa, suwa suka kama Kaba hari? Suwa ne ne?
Kafirai ne.
Suwa? Ai kafiran ma ko Najeriya akwai wasu.
Eh, kawai illa Allah nuna mana dai makiya annabi ne.
Daga ina suka fito?
Yawwa. Wannan na gaya ma ban da abin da Allah nuna mu makiya annabi ne, cewar in gaya ma can ba a ce min dole sai na sani ba.
A kasan, ina zuwa, samu haƙuri. A kasan Najeriya akwai makiya annabi ko ba makiya annabi?
Akwai makiya annabi.
Wuri sun fito Najeriya ne suka je suka yi wannan abin daga Makka?
Yanzu aikin sa Allah yake yaƙa.
Tambaya nake tambayanka, na ce kaman ba sun fito Najeriya ne suka je Makka, suka je suka kai Makka ba hari, wurin suka fito.
Ni ba Allah bai matsa mun ba, yana san wannan.
A ma farkon dai ka ai kai ƙoƙari na farkon ka je ce Makka ne, sai sa yanzu muna tafiya za mu yanzu na tambayanka wurin da su wa suka ka harin nan.
A Makka.
Amma yanzu kawai yanzu kai da muka da aka ce maka kawai sai ka zo ka ce dole sai na ce ma a wani gari ne. Ani ba a ce min ba dole sai na ce. Bari ka ji, Malam Fa'adu, dole mu juna ma adalci. Ni tsakanin
Ina ji, ina ji.
Yawwa, ni ina son ka fahimta. Babu wani dole da Allah ya mun dole sai na san garin da suke. In na sani na Allah da ya
Dole sai ka sani, dan wa dole sai ka sani. Yanzu
sun yaƙi, to dole ne.
Dole ne ka sani.
Akan ni.
Sama haƙuri.
Ban sani dole ba.
To abin da yasa na ce maka dole ne, kaga na farkon nan da ka ci amfanin maganan manzo Allah inda ya ce maka abin nan daga Maka aka yi, shi yasa ka yadda kaman Kaban Maka yake. Inda manzo Allah bai ce Maka ba ne, da kai ya zaka ga gane kaman Makka na wurin Kaban yake yanzu?
Yanzu abin da nake so da kai mu
A'a, kai dai ka yadda, sama haƙuri, ba mu yi shi da bayan ɗaya ne. Ka yadda kamar manzon Allah ka ci amfani shi, shi ya ce maka wannan alfilin nan Maka aka yi, shi yasa ka yadda kamar Kaban Maka yake. To inda manzon Allah bai ce Maka ba ne, da baka gane wa kenan. Domin da na maka magana suwa suka ka hari nan, she ka ce makiya annabi. Ina suka fito? Ka ce baka sani ba. Na tambaye ka, cikin Najeriya akwai makiya annabi ko ba su nan? Ka ce suna nan. Shin sun fito Najeriya ne suka kai hari nan daga Maka? Shi ka rikice. Ashe nan ya nuna maka kamar manzon Allah shi ke gwada muna eventin nan da Allah ke fassara yake bayani cikin Qur'ani nan. Manzon Allah ya fassara ya ce Maka ne. Ya gudu. La ilaha illallah, ya gudu. Mutumin ya gudu, ya gudu, ya gudu, ya gudu, ya gudu. Wato dan wa ka sake kira, ni ban son kuna ya kan gawo. In magana yayi zafi hakan ga sai ku fara guduwa guduwan nan, ban jin daɗin kuna yin haka ne. Ya kamata ka saya mu buga, mu buga da kyau. Kai yanzu ga maganar da ake yi, wanga magana ne da ya kamata a yi ma manzon Allah adalci. Manzon Allah shi ya koya muna Qur'ani, shi ya koya muna addini.
Daga Najeriya nake, Suleja.
Suleja, to bismillah, welcome to Qibla FM, muna jinka.
Yawwa. Ni na yi ra'ayi da Sheikh Malam Ibrahim Yahaya Masussuka. Menene matsalar ku da shi?
Ah, kamar wani matsala dan wa? Kana kamar ban gane ba, matsala wani me kake nufi nan? Da kwanta da hankalinka ka sha ruwan tauhidi.
Yawwa, abinda kana ji na, kana ji?
Na'am.
Da na ga can da baka da wani makirci, baka kulla wani makirci daga Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ba.
Yanzu na kulla.
Amma yanzu na ga ka kulla makirci da ha'inci a cikin zuciyarka. Me kake nufi da shi ne?
Da dan wa na farko, sama haƙuri, sama haƙuri, sama haƙuri.
Zan samu haƙuri, amma ka sama zuciyarka
Eh, samu haƙuri, samu haƙuri. Kagan ban yanke ka ba, na bari kana magana. Yasa ka kwanta da hankalinka. Yanzu
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
To yanzu na farko dan wa ka shiga zuciya na kenan ko?
Na shiga, na ga ai abin da kake faɗa da abin da kake faɗa da shi za a amfani.
Da sun zuciya na da samu haƙuri da batun zuciya na kai, shi yasa kafin mu ci gaba ka shiga zuciyan ko ka shiga, ina son domin ka shiga ne ka gwada min yadda ka shiga shi.
Ku kun shiga cikin zuciyar Malam Yahayan ne kuka gane haka, ko kuma ne dalilin da a to?
To yanzu kai ne ke tan ka shiga, domin kai da ka ci abin da ke zuciya na, ka shiga zuciya.
Abin da yake zuciyanka kenan, tunda kuka gano abin da yake zuciyar shi Malam.
A samu hankuri, ni ka ce ni abin da ke zuciya na ka shiga. A samu hankuri, ka shiga zuciya na ko tukuna.
Eh, to kai ya aka yi ka shiga cikin zuciyar shi kake mai kage da
To me na faɗi na mishi karya kage? Faɗi mini abin da na faɗi.
Abin da ka faɗa, kai mashi ƙarya, kai mashi ƙage, kai mai ha'inci.
Na'am.
Da
A'a, muna shiri yanzu nan, bari yanzu ga kace ku ji yau zai mishi adalci, shi yasa ban yanke shi ba. Da na yanke shi ce kai a jefa shi, amma na bar shi domin mishi adalci. Wai na yi ma Sheikh Masussuka wani ha'inci, wani sharri yanzu nan, sai na ce ya faɗi me na faɗi ne sharri karyan. Wani karya na yi?
Abin da kai ƙarya a ciki, ka san abin da kai ƙarya?
Ina ji.
Da kake cire shi daga cikin musulunci.
A'a, ni ba ba kuriyo. Kuka kun ga ya kasa fara abu da yau. Wanda ya ce wai na yi karya, maganar da na faɗi ga na yi karya cikin. Sai na ce kawo abu ɗayan da na faɗi. Na yi muna kan shirin ga, ku duba iko Allah, ku duba. Awa 1 da minti 34, kusan minti 35, abu ɗaya na ce faɗi da na faɗi da yake karya ne ɗaya. Kagan ka zo da kara kara yanzu don da kai shiru. Kagan ka zo da kara kara, duban da kai shiru. Abu ɗaya na ce ka faɗi, bi mana abin da nake faɗa na duka ka san gaskiya ne. Abu ɗaya na ce ka faɗi o. To na ce ka faɗi abu ɗaya mana, ka kasa. Na baka dama ka faɗi karya ɗaya mana.
Kagen da kai mai na sharri, da sharri da ha'inci.
Shi na ce ka faɗa me kenan, me kenan, menene wannan karyan?
Kokari nuna.
A'a, sama kuro, abin da ka ce na faɗi ɗaya karya ne, sai na ce faɗi wannan abin nan, sai ka je straight ka ce kaza abin karya ne, faɗi.
Yawa, abu ɗaya kake so ko abu 10?
Ɗaya ɗaya kawai na baka, faɗi.
Yawa, ɗaya da kake yin ƙari da kai mai ƙarya da ƙage. Yawa, abin da kai mai ƙage a ciki da in kuna program.
Oh no, yanzu yau muna magana awa 1 minti 35, na ce ci da mina abu ɗaya, shi yana batu wadda. Subhanallah, kun ga yadda Allah ya kama dan wanga ko. Shi yasa bi ma'ana abin da na fada, magana da na yi na duka ya tabbatar gaskiya ne, ya tabbatar ko cikin ƙwaya ɗaya bai nuna ce karya ne nan. Alhamdulillah rabbil alamin.
Gaskiya da na ji an gaya mar haka.
Bismillah.
Yawa, a wannan maganar menene abin da ya faɗa? Kar ka manta fa abin da maganan da yayi ba wai abin da ya kamata ma a duba a cikin maganarsa ba wai menene ingancin hadisin da ya karanta ko wani menene ba, kawai me girman maganan da ya faɗa kawai shine abin da ya kamata a kalla.
To dan wa kai, bari mu je straight inda ya kamata mu je.
Irin wannan
Ban so mu yi haka haka, mu je straight inda ya kamata mu tafi yanzu. Ka gane ko? Bari mu je ni da kai mu yi wasan wuta. Ka gane ko? Mu yi wasan wuta don na fahimce ka. Na san kuma inda kake son ka shiga. To yanzu kai ka yadda da da'awan Sheikh Masussuka kamar daidai ne? Yi magana mana.
Ai ko da a ce ban yi. Eh.
Ah, tsakani da Allah nake tambayan ka. Yi magana.
Zan ce maka na yadda.
Ka yadda?
Eh, a na yadda.
Ka yadda yasa kai kuma haka kake addini ko?
Kuma ina da dalili.
Ah, ba mu kaurin ba tukuna dan wa. Iza ka yadda haka kake dalili kake addini. To yanzu kana ji?
Abin da bari ka
Allah ka ba abin da zaka faɗi, na fahimce ka, yasa suna mu yi wasan wutan. To ka yarda kamar Allah ya ce ka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka yarda ba?
Gaskiya ne, ba za ka babu ta yadda za ka yi ka samu rahama, dole sai ka bi ta manzon Allah.
Sai ka bi umarnin shi. To a Hausance kuma ka ce umarni, ya ma na umarni?
Umarni?
Eh.
Eh, umarni da hani kan ai baro baro ka faɗa kawai, ba wani abin nan ko
Ya ma nan ce fassara fassara.
Umarni ko umarni ka ce a yi.
Ka ce a yi. Bi ma'ana ka gwada yanda za a yi. Ko ba haka ba? Ka ce ka gwada yanda za a yi. Ka ce a yi kuma ka gwada yanda za a yi. Shi ne ko ba shi ba ne?
Haka ne.
Shi ne. To yanzu alhamdulillah, kai in ka tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai yi ka gane, zai ce a yi ka gane da zai yi. To yanzu Alkur'ani ya ce maka ka tafi ka je wurin manzo Allah, yanda ya ce abin da ya ce a yi da yanda ya ce a yi, ka yi shi haka nan. She kai ka ce a kai baka zuwa, ka saya nan, kai ka yi ma Allah biyayya kenan. Don Allah ne ce ka tafi wurin annabi nau, ka je ka yi abin da ya ce a yi yanda ya ce a yi. She kai maka ce makura ne baka zuwa, wannan ya yi ka baka zuwa wurin nan, kai ka yi ma Allah biyayya nan, tambaya nake maka.
Yanzu a Sheikh Fuad Umar.
A bani amsa. Na'am,
abin da nake so in ce ma, Akwai ta yadda za a yi in san Qur'ani ba tare da manzon Allah ya kawo shi ba?
No, nan ganga muna kan maganar Allah. Ka yarda kamar wannan maganar Allah ne. Shi ya ce ka tafi wurin manzon Allah ka yi abin da ya ce ka yi da yanda ya ce ka yi. Ka yarda kamar haka nan ne. She nake tambayan ka, she kai ka ce a baka zuwa, Qur'ani nan kawai ya ishe ka, baka buƙata abin da shi yanda ya ce a yi. Ka yi ma Allah biyayya?
A'a. To ya zan ce ba zan bi abin da manzon Allah ya faɗa ba, dole a yi
Bi ma na ka yarda da maganan nan. To yanda manzon Allah ya ce a yin nan, ka yarda kamar haka za a yi, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To she yanzu muka zo wurin sallah, ya manzon Allah ya nuna a yi sallah? Mu doke shi sallan wato a Maghrib, ya nuna yi shi? Akwai mu ya Qur'ani ya nuna yi sallan Maghrib?
Yanda ya nuna a yi sallar magarib.
Qur'ani.
Eh, ai ina ganin sallar magarib, ai sallar magarib ina ganin ba.
Kana gani menene?
Ba da wani abin nan da kowane mutum, yadda kake yin sallar magariba, yadda kake yin sallar magariba haka nake yi.
Eh ne, amma yanzu gaba Alkur'ani zallan nan da kace ka yarda da shi da nake so gwada muna shi, in ba ka tafi wurin manzo Allah kamar yanda Allah ya ce ka tafi ka yi yanda shi zai koya maka, ka yi biye ka koye shi haka nan. In ba ka je ba, an ka sai Qur'ani shi zallan, nuna mini yanda za ka yi sallar Maghrib.
Ai na gaya maka sallar magariba yadda kake yi haka nake yi.
Ban ce muna yin shi daban-daban ba, amma ni na ce maka kamar ba da muke yi kenan ba. Nan za mu yi wasan wuta da kai ne. Domin na so maka wani sanyi-sanyi, sai na gan kamar kana so ka yi haka, ka bi nan ka shiga na, to ni ma ban so haka nan. Ina son ka fito ka mika direct. Shi yasa ina tambayan ka. Na ce maka ka yarda Ubangiji ya ce ka turo manzo Allah ka bi umarni shi, in ya ce ka yi shi kaza ka yi shi a inda manzo Allah ya faɗi ne, ka ce ka yarda magana Allah ne. She na ce maka she aka zo wurin sallah, she baka te wurin manzo Allah ka je ka koya ba, she ka saya Qur'ani zalla. Da aka zo sallan magribin nan, yanda ni da ka muke yi na doki Qur'ani shi kadai ka nuna mini yanda za mu sallan magrib. Ya so mu yadda kaman in ba ka te wurin manzo Allah ba kai
Amma kar ka manta. Amma kar ka manta ko a cikin hadisan an tambayi Aisha.
Dan wa kam a'a san ban so mu change topic ne, ka sani yanda muke yi abin mu da muna saya kan tsari ne wu. Ne nake son ka gaya mini Alkur'ani shi zallan, in ba ka te wurin manzo Allah ba, ka gwada mana yanda za mu yi sallan magrib kawai, nuna muna kawai, ba lokaci.
To amma yanzu kana ganin daga ina ne zan samu sallatawa, daga ina ne kuma zan samu Qur'anin?
A na ka samu.
Ina ganin dai daga wurin manzon Allah ne ai ko?
A alhamdulillah, wurin manzon Allah ka samu. Shi yasa ka yarda zuwa wurin manzon Allah na wurin za ku ya. Allahu Akbar. Inda ka nan ka gani, to tun da ka yarda da wannan nan maganan ka ce ba kai Qur'ani zallan nan shi za yi na ya rushe kenan.
Yau wato barka ji.
Na'am.
Akwai maganganu sosai da mutane suke faɗa. Ni abin da in ka saurara ko wata magana da wannan Yahaya masu suka yi, yake cewa inda yake da damuwa shine hadisai ne kala uku.
Kala uku.
Farko wanda ya zo wanda Qur'ani ya ce gabas shi ya ce yamma, wannan ba sa tare da shi. Wanda kuma ya taɓa mutuncin manzon Allah nan ma kuma sai kuma wanda wanne ne na uku?
Ni kake tambaya? Ni kake tambaya mun na uku?
Eh, ai na san ka sani.
Wuta ya kama shi, yana cin wuta kan Kibla FM. Yana tambayar wanne ne na uku. Kaya mai.
Ko ɗaya. Wallahi ko ɗaya. Ko ɗaya wallahi.
Ko ɗaya. Ni kana ji, ban gama da kai ba, ban gama da kai ba, yanzu ina kawo ka, ina kawo ka dan wa.
Ni na san kana.
Ina kawo ka.
Ni na san kana bibiyar sa, na san kana bibiyar sa, na san kana bibiyar sa.
Na ce samu haƙuri ka ji, bari ina zuwa. Wallahi kana ji, da girman Allah azza wa jal ban bibiyan shi. Da girman Allah azza wa jal. Ke ta wannan magana na je shi gefe. Ina kawo ka yanzu, ka dawo, ka dawo nan. Ka dawo nan. Na ce ka dawo nan shine mai kawo kaga yanzu. Nuna mini hadisai guda biyar wanda shi ya ce ya yarda kuma kamar magana manzo Allah ne, guda biyar.
Wanda ya yarda?
Kamar magana gaskiya magana manzo Allah ne shi ya faɗa.
To.
Ai ina ganin ba buƙatar sai an ware an ce wannan kaza yake, wannan kaza
A baka ba kai ba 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 man ce kai muna alkalanci ba, kai dai ba ba da biyarin. Dan a ba ba abin da kai zaka ga mini bane.
Abin da ya kamata abin da ya kamata mu yi magana kamar yadda na gaya maka ɗin nan.
Ni na ce ma ka gaya mini, ka gwada mini tsari, ka ce mini tsari wanda yake da damuwa da su.
Na gaya maka akwai wanda yake da damuwa.
To wanda bai da damuwa da su nan, ba ni biyar she ka tabbatar shi ya je da nan magana annabi ne, biyar.
Eh, to shi ma bai lissafo ba.
Yasa ko dai bai baka ba, to ka gan kai da shi kuna da bambanci kenan.
Yawwa, shi ma shi ma da ya faɗa bai lissafa ba.
To kai da shi to amma Amma kai da shi kuna da bambanci kenan, domin kai ka yarda ana zuwa wurin manzo Allah ko ya abin nan. To she kai yanzu ga mu aje shi, kai ka ce shi ya kasa ko ɗaya bai da shi.
To ai shi
To kai kuma ba ni hadisi ɗaya da kai yarda kaman magana manzo Allah ne ɗaya. Ya kai shuru, ba ni hadisi ɗaya da kai yarda magana manzo Allah ne.
To ai idan baka manta ba, malaman duka suna yin magana akan hadisan.
A'a, kai bari no, no, bari batu bari batu wasu, kai na tambaya, ba ni hadisi ɗaya da kai yadda magana ma'aiki ne.
Suna cewa babu wani Wanda na yadda maganar ma'aiki ne.
Ko ɗaya.
Ani ban ce maka akwai wani guda ɗaya wanda zan ce maka na ware cewa wannan maganar tabbas tabbas idan aka tambaye ni zan iya rantsewa cewa manzon Allah ya faɗa ba.
To in dai baka karanse abinda Abinda baka karanse kai ka yi ibada da shi.
Ba guda ɗaya da zan iya kawo ma. Wanda ba zan iya rantsewa ba.
Eh, ka daidai ne kai daidai ne kai ibada da shi.
Yadda ka gani Eh, to gashi nan ina yin ibada, gashi nan ina yin ibada da shi.
Eh, to amma kace ba za ka karanse da a'a, sai sa kace abinda baka yadda da shi ba, baka kai rantsuwa kan shi ba, bai dace ba ka yi ibada da shi, ko ba ka ba?
Qur'ani ba. Ai ina da
Sai ka samu 100% tabbas, haka ne?
To bari in warware ma.
A ba ni amsa, ba ni amsa dan abinda baka yadda da shi baka da shakka, kake da shakkan shi, baka ibada da shi.
Ai na ce maka a'a to bari
Wanda ka yarda da shi 100% gashi karara, shi kake ibada da shi, haka ne? Ya kai shuru, haka ne?
To ai da ka bari in fayyace maka abin da nake so in fayyace maka din, ka bari in fayyace maka abin da nake so in fayyace ma.
A ni ne maka tambaya, abinda ka yi ba ka gan hujjan shi ba, ka yi ibada da shi ko ba daidai ba ne?
A cikin fayyacewar tawa, a cikin fayyace
Wani fayyacewa, yi bayani, eh, a'a.
Ta nake so, a ciki nake so haɗa ma da amsar ka.
Abinda ba ka imani da shi ba daidai ne ka yi ibada da shi?
A ciki nake so haɗa ma da amsar ka. To tambaya kai min, ai in ba da amsa kenan ko?
Ba ni amsa.
Yawwa. To ai ka san na ce maka akwai guda uku waɗanda su ne wanda suke da damuwa ko?
Dan wa ba wannan mun gama, mun wuce wurin ne, kaka kawo mu da mu baya, kaka zo da mu baya.
Eh, abin yau yauwa to idan na ce maka a'a
Kai wanda kai abinda kai yadda kaman ba daidai bane, ya dace ka yi ibada da shi?
To shine na ce maka ai ka yadda cewa akwai waɗanda sun tafi da akwai waɗanda sun tafi da Qur'ani ɗari bisa ɗari.
Danwa danwa in kai haka mun doko wani kira daban. Kai ka ce kaman Alkur'ani shi zallar ya ka yi, amma da zu kuma ka wani magana shan ke ta maka abinda ba ka yi imani da shi ba, daidai da ka yi ibada da shi, eh ko a'a?
Abin da baka yi imani da shi ba?
Daidai da ka yi ibada da shi?
A'a.
To abinda za ka yi imani da shi kuma sai ka tabbatar, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sallan magrib da kake yi na rakoyi da tsarin da kake da shi nan, ina ka tabbatar? Bukaci kana yi, kai da kanka ce kana yi. Ya gudu. Subhanallah. Dan wannan ya gudu. Ya salam. Dan wannan ya gudu. Ya gudu. Gashi wani daban ke kira yanzu. Ya gudu. Yanzu mu doko bonus calls nan. Da Allah ka za yi sauri sauri domin lokacin mu. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Ahmadu Fagamiya, daga Libya nake magana.
Daga Libya, to malam, yi magana.
Ni almajirin Malam Yahaya ne 100% kuma yana kan daidai kuma tafiya shi daidai take.
Me tambayar ka akai?
Ya salam. Dan wa Allah, Allah Libya, Allah kiyaye kurin nan. Eh, Allah
A'a, kai tambayar ka, duk tambayar da kai ita kai ni baka ansa, in ban baka ansa ba so sai ka ci gyara na ko
Kai ba mu son ka zo ka bata mana lokaci o, domin wani lokaci ka taba kira haka.
Ba lokaci bane aka magana ake ta hujja.
Kai ka taba zuwa nan ka bata mana lokaci, ana magana shi ka ta shiga magana baka kwantar da hankalinka, an mutuna da kai. Ka ta wani larabci.
Ban taba shigowa gidan. Ni ban taba shigowa gidan ka ba in
Da wato to samu haƙuri, samu haƙuri. Kana ji?
A'a, duba suna ka gani in ka taba gani na.
To kai ya samu kwantar da hankalinka yanzu. To yanzu.
A hankali na kwance yake.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu dan wa kai kuma Qur'ani zalla kake yi ko ba haka ba?
Kwarai, hakikan.
Ka tashi tun aihuwanka kake Qur'ani zalla ko dai ka taba tabawa?
Tun haihuwa na mana.
Tun haihuwa, shi yasa gidanku duka Qur'ani zalla ne ko iyayenka ba su Qur'ani zalla?
Dukkan su Qur'ani zalla ne, ina jin ka, yi maganar ka.
A ta kakanninka duka Qur'ani zalla suke yi?
Wayannan sun mutu kafin na zo duniya, ban san me suka yi ba.
Daga sai me suka yi ba, babanka da mamanka dai ka sa abin da suka yi.
Wayannan na san me suke kuma na san me suka yi.
Su kuma sa yanzu mu zo kanka. Alhamdulillah, tun da kai ka so ma yin Qur'ani zalla, wani hujja ne babanka da mamanka suka baka na yin Qur'ani zalla?
Saboda Qur'ani shi aka sauka ma Annabi Muhammadu Rasulullahi, kuma shi ya zo mana da shi.
Shi ya zo mana da shi. Haka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi Najeriya, Annabi Muhammadu ya sauka ko wani kasa daban ne?
Ya sauka a Saudi Arabia.
Saudi Arabia. To cikin Qur'ani kara mini sunan Saudi Arabia cikin Qur'ani.
Ai ba magana ƙasa.
A no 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 no, dan wa duba ina zama na kazo kace za mu yi wasa, na ce mu yi wasan wuta, she kai kace min da bakinka na tambaye ka, she kace Annabi Muhammadu, na ce ya sauka Najeriya ne, she kace ya sauka daga Saudi. Ina zuwa da kai, she kace min ya sauka daga Saudi Arabia, ka kira min sunan Saudi Arabia. To yanzu doki Qur'ani nan ka ciro min sunan Saudi Arabia na ciki, na farko kenan.
Shine nace maka babu, mu je gaba. Me kake kuma?
Babu Babu. To ya kai ma manzo Allah kariya.
Eh?
Kai ka ce ya sauka daga Saudi Arabia, she ka ce Qur'ani kuma zai tabbatar da duka. Yanzu ka yarda kuma Qur'ani bai faɗi ba, kai ka kirkiro wannan maganan nan, ya kai kariya yanzu? Kariya kai yin dayi. Baka da ayan da aka faɗi Saudi Arabia, ya kai kariya. Na farko kenan, kaka kara wannan abin nan. To na biyu, mu zo Sura Alfil. Sura Alfil, wannan suran nan wato menene ake so mu fahimce cikin da me faru cikin Sura Fil? Ya kai shiru.
Assalamu alaikum. Hello. A'a, ba kashe ne, ina yanzu network ina ne.
Muna jin ka.
Ina jin ka, me kace yanzu?
Sura Alfil. Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu fawo. Jama'a, ko ba su mini adalci, ba su mini adalci, abinda suke na bai kamata ba yi. Duk da ya zo da rigigumu rigigumin shi, kun ga ya tuttutuma, ya tuttutuma cikin magana ɗaya biyu, sai kife ya gudu yanzu. Bari mu gama wannan shirin ga ba ku iyawa, ba ku iyawa wanga abin nan. Wasan wutan ga ba ku.